Jaruma Rukayya Dawayya ta nemi addu'a yayin murnar zagayowar ranar haifuwar. Allah ya yi wa aminin Amal Umar rasuwa.
Sai ka yi ma aiki, ba ni da kowa sai ka yi ma aiki.
Mai ɗakin shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari ta bi sahun masu kira a kawo ƙarshen rashin tsaro da ke addabar arewacin Najeriya.
Jaruma Maryam Booth ta bi sahun 'yan uwanta na buɗe shago. Jaruma Rukayya Dawayya ta nemi addu'a yayin murnar zagayowar ranar haifuwar ta. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood Rukayya Dawayya, wadda tana ɗaya daga cikin manya wadda suka yi tashe a masana'antar, ta nemi a taya ta da addu'a. Jaruman ta nemi addu'an ne yayin da take murnar zagayowar ranar haifuwarta, inda take sanar da karin shekara a shafinta na Instagram tare da wallafa hotunanta. Kamar yadda ta wallafa tana cewa, shin ko kun sani ranar 17 ga watan Oktoba ita ce ranar zagayowar ranar haifuwata? Ina buƙatar addu'o'in daga bakinku mai albarka, my brothers and sisters. Abokan sana'arta suka taya ta da addu'a tare da wallafa hotunanta a shafinsu, tare da masu bibiyanta a shafukan sada zumunta suna mata addu'a da fatan alheri kamar yadda ta buƙata. Allah ya yi wa aminin Amal Umar rasuwa.
Sai ka yi ma aiki, ba ni da kowa sai ka yi ma aiki, ba ni da kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Adam rasuwa wadda mutane da yawa suna cewa saurayinta ne. Allah ji kansa da rahama. Allah sa aljanna ne makomansa.
Fara a farkon da za na fara sai.
Alamu dai ya nuna jaruman ta shiga cikin wani hali da ta ji rasuwar Adam. Ta wallafa sanarwa a shafinta na Instagram sama da guda uku.
Da ɗan basira in tarero ma shugabana.
Inda tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. I cannot believe you are gone, Adam. Ya Allah, ga bawanka nan, ka yafe masa kurakurensa, wayyo Allah na.
Yayan uwa kar ku tambaye ni jin ba a san.
Sai ta sake wallafa chatin da suka yi tana cewa this was his last comment 2 weeks ago on my post. Adam, ashe zan zo Damaturu, amma sanadiyar mutuwarka hakika na yi rashin abokin mutumin kirki wadda baya son kukana saboda shakuwar da yake tsakaninmu. Mutane da yawa sun ɗauka saurayina ne. Allah sarki, shikenan fa, ba zan sake ganin ka ba kenan Adam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta sake cewa rest in peace, Adam.
Inda zan nufa ne gurin shi zan je.
Mai ɗakin shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari ta bi sahun masu kira a kawo ƙarshen rashin tsaro da ke addabar arewacin Najeriya. Matar shugaban ƙasar ta wallafa wani sako ne a shafinta ranar Asabar tare da waƙar mawaƙi Adam A. Zango, inda yake koka kan matsalar tsaro da ta addabi arewacin Najeriya. Sakon nata na ɗauke da maudu'in a ceci Arewa, wanda ke nufi a ceci rayuwar jama'a. Waƙar na ɗauke da hotunan shugaba Muhammadu Buhari tare da manyan hafsoshin tsaron ƙasar da ke nuna suna fadar shugaban ƙasa suna ganawa.
Bitan waƙar na cewa don Allah a duba, taimakonka shugaba Buhari muke nema, Arewa suna kukaye, ana zubar da jininmu, ana kashe al'ummanmu, ana kona dukiyarmu, masu amshi suna kiran suna Baba, wato shugaba Buhari. Mai ɗakin shugaban ƙasar ta wallafa saƙon ne yayin da 'yan Najeriya musamman daga kudancin ƙasar da ke saka da zanga-zanga kan gallazawar da rundunar 'yan sandan ƙasar da ke yaƙi da fashi da makamai ta SARS wanda aka rusa take musu. Suna amfani da maudu'in EndSARS don jawo hankali kan wannan matsala da ma wasu matsaloli da ke addabar su. Kazalika takwarorinsu na arewacin ƙasar suna zanga-zangar kan taɓarɓarewar tsaro a yankin, inda suke amfani da maudu'in Rescue North don bayyana halin da yankin ke ciki. Ɗaruruwan mutane suka mutu yayin da dubbai suka sare daga gidajensu sakamakon hare-haren 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar a shekarun baya-bayan nan. Hakan na faruwa ne a yayin da yankin na ci gaba da hare-haren mayaƙan Boko Haram waɗanda aka kwashe shekara da shekaru ana fuskanta. Mai ɗakin shugaban ƙasar ta daɗe tana ƙorafe-ƙorafe a kan gwamnatin mijinta.
Jaruma Maryam Booth ta bi sahun 'yan uwanta na buɗe shago. Fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood kuma jarumar kudancin Najeriya, Maryam Booth ta buɗe shagonta mai suna M Booth Collection. Jaruman matan Kannywood dai suna cincirindon buɗe shaguna na sayar da kaya, musamman ma idan suka gani ba sa yawan fitowa a fim. Shagon Maryam Booth dai ya ƙunshi kayan sawa na amare, takalma, hijabi, kayan maza da ma sauransu. Jaruman ta sanar da buɗe shagonta ne a shafinta na Instagram.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku kowa fatan alkhairi da fatan yadda muka wayi gari lafiya, Allah ka sa mu wani lafiya. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood, Umar Hashim a cikin Izzar So. Jiya ana ta kira na mutane da dama daga garuruwa da dama na Najeriya, ana cewa an ce musu na mutu. To ban mutu ba, gani da raina. Yanzu haka ma ina cikin garin Jigawa, muna aiki tare da sauran abokan ayyuka na. In kuka duba duk za ku ga mu gama a zaune tare da su. To saboda haka ina so in shaida ma al'umma musulmai masu ƙaunar mu cewa wannan magana da ake ta yaɗawa cewa Lawan Ahmad ya rasu, ya mutu, ko ya yi accident, ya yi haɗari a mota ya mutu, to ba gaskiya ba ce ba. Lawan Ahmad ina nan da raina, kuma ina so mutane su san cewa kowa zai mutu a rayuwarsa, to amma kowanne da lokacinsa. Mu dai lokacin namu bai ba, kuma muna fata da mu da al'umma musulmai na duniya gabaki ɗaya, duk wanda Allah zai ɗauki ransa muna masa fata Ubangiji Allah sa ya cika da kalmar shahada, ya cika da imani. Amma wannan jita-jita da ake cewa Lawan Ahmad ya rasu, to ba gaskiya ba. Gani da raina kuma ina
Wallahi da sani. Ni kai da saurayi na ne. Ubanka da ake nake dora ne ƙarya ne.
A cikin wacce jingina a